Tare da sallama masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci. Ga wasu jerin muhimman rahotanni guda uku waɗanda suka shafi ƙasa da na fafatawar da ƙasar Saudiya ta yi da ƙasar Argentina a gasar wasan cin kofin duniya da ake bugawa a ƙasar Qatar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabbin takardun kuɗaɗen ₦1,000 da na 500 da 200. Shugaban ƙasar ya ƙaddamar da sabbin takardun kuɗaɗen ne a wajen taron majalisar zartarwa ta ƙasa wadda ya jagoranta a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja a ranar Laraba 23 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce sabbin takardun kuɗin za su taimaka wajen warware waɗansu matsaloli da dama da suke addabar ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya ce sauya fasalin kuɗaɗen zai yi tasiri ƙwarai da gaske wajen taimakawa ƙasar nan ta magance matsalar yaɗuwar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba tare da cin hanci da rashawa. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa sauya sabbin takardun kuɗaɗen zai inganta tattalin arzikin ƙasar nan tare da ƙarawa kuɗaɗen daraja. Shugaban Muhammadu Buhari ya kuma ce sauya fasalin kuɗaɗen zai taimaka wa tsare-tsaren manufofin kuɗi na babban banki na ƙasa CBN, kuma kasancewar wannan shine karo na farko da aka buga takardun naira a ma'aikatar buga kuɗi ta ƙasar nan, zai hana yaɗuwar jabun kuɗaɗe da sauran waɗansu dalilai waɗanda suka sa aka sauya fasalin kuɗaɗen. Tun da farko dai babban bankin na CBN ya ce ranar 15 ga watan Disamba ne zai fito da kuɗaɗen da aka sauyawa fasalin, kafin sauya shawarar yin hakan zuwa Laraba 23 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022. Cikin waɗanda suka halarci wajen bikin ƙaddamar da sabbin takardun kuɗin sun haɗar da gwamnan babban banki na ƙasa CBN Mr. Godwin Emefiele da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Abdulrashid Bawa da sauran manyan jami'an gwamnati. Gwamnati ta bayyana waɗansu daga cikin amfanin sauyin kuɗaɗen da za a yi kamar haka. Sauyin sabbin takardun kuɗaɗen zai taimaka wajen rage tashin farashin kaya, domin zai sa a fito da tsofaffin kuɗi da aka ɓoɓɓoye. Sauyin zai kuma taimaka wajen tsara manufofi da suka jibanci kuɗi, domin za a samu sahihan alƙalma akan yawan kuɗin da ake da su a cikin ƙasa. Sabon tsarin zai kuma taimaka wajen shigo da kowa cikin harkokin kuɗi tare da rage yawan hada-hadar kuɗi lakadan da tabbatar da cewa ƙasar nan ta bi sahun hada-hadar kuɗi a zamanance. Haka zalika, sauya fasalin kuɗaɗen zai taimaka wajen yaƙi da almundahana, domin hakan zai sa a yi ta ƙoƙarin dawo da manyan takardun kuɗi waɗanda su ne ake amfani da su wajen almundahana, kuma hukumomin tsaro za su iya gani idan ana ƙoƙarin fitar da irin waɗannan kuɗaɗen daga bankuna. A cikin watan Oktoba da ya gabata ne babban banki na ƙasa CBN ya sanar da matakin sauya fasalin kuɗaɗen ƙasar nan tare da umartar mutane da su mayar da tsofaffin kuɗaɗensu zuwa bankuna domin sauya musu da sababbi. Babban bankin ya ce idan mutane suka mayar da kuɗaɗen ba tare da ɓata lokaci ba, to za su iya samun musayar kuɗaɗen a kan lokaci. Haka zalika ya ce saboda wannan sabon tsari, a yanzu an cire duk wani caji da ake yi akan kuɗi da ake kaiwa bankuna ba tare da ɓata lokaci ba, kuma duk yawansu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da buɗe waɗansu rijiyoyin albarkatun man fetur a yankin Kolmani da ke jihohin Bauchi da Gombe a arewacin ƙasar nan. Ƙaddamar da buɗe aikin rijiyoyin man shine tabbatar da samun albarkatun man fetur da iskar gas a yankunan domin kasuwanci. A yayin jawabinsa a wajen ƙaddamar da aikin tonon man fetur ɗin, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce wannan muhimmiyar rana ce a tarihin ƙasar nan ta fuskar tattalin arziki ta hanyar samun albarkatun man fetur da ke kwance a kan hanyar kogin Benue, musamman ma a jihohin Bauchi da Gombe. Shugaban ƙasar ya kuma jinjina wa ƙoƙarin kamfanin mai na ƙasa NNPC saboda nasarar da aka cimma wajen tono man fetur ɗin a yankunan, inda ya umarci kamfanin man da ya dukkanin mai yiwuwa bisa hurumin dokoki da suka ba shi dama wajen tabbatar da jawo masu zuba jari domin bunƙasawa tare da sarrafa man fetur a arewacin ƙasar nan. Haka zalika, shugaban ƙasar ya ce ya tattauna da gwamnonin Bauchi da na Gombe, inda suka tabbatar masa da cewa za su bayar da haɗin kai domin ci gaba da aikin bunƙasa haƙo man a yankin. Wasu bayanai dai sun nuna cewa an gano aƙalla gangar ɗanyen man fetur fiye da biliyan 1 a yankunan, inda ake fatan gina matatar mai da kamfanonin samar da taki da iskar gas. Matatar man wadda ake fatan ginawa za ta riƙa sarrafa gangar fiye da ɗanyen mai 100,000 a kowace rana. Wannan dai shine karo na farko da aka haƙo man fetur a arewacin ƙasar nan, wanda kafin a gano arzikin man a shiyar yankin Neja Delta kaɗai ne yake da arzikin man fetur a ƙasar nan. Bari mu leƙa duniyar wasanni. Ƙasar Saudiya ta doke ƙasar Argentina da ci 2-1 a wasan farko na rukunin ca Na gasar cin kofin duniya da ake ci gaba da gudanarwa a ƙasar Qatar. Dan wasan Argentina Lionel Messi ne ya fara ciwa a ƙasar ƙwallo guda a bugun fenalti bayan minti 10 da fara wasan, inda jim kaɗan da dawowa daga hutun rabin lokaci dan wasan ƙasar Saudiya Al-Shehri ya farke ƙwallo guda bayan minti 5, a yayin da Al-Dawsari ya ciwa ƙasar ta Saudiya ƙwallo ta biyu, wato bayan mintuna 53 kenan da fara wasan. A yanzu dai ƙasar ta Saudiya ita ce take kan teburin wasan da maki 3, a yayin da ƙasar Argentina ta zamanto ta ƙarshe. Tun bayan doke ƙasar ta Argentina da ƙasar Saudiya ta yi, mutane suka fara tufa albarkacin bakin su dangane da wannan al'amari da ake kallonsa a matsayin abin mamaki da bajinta da ƙasar ta Saudiya ta yi, wanda za a daɗe ba a manta da shi ba akan al'amarin wasanni. Wasan da ya zo wa ma'abuta ƙwallon ƙafa da dama da mamaki, kasancewar ƙasar Argentina tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake hasashen cewa za su lashe gasar wasan ƙwallon ƙafar ta bana. Mai yiwuwa ganin irin yawan shahararrun 'yan wasan ƙwallo da ƙasar take da su kamar su Lionel Messi da sauran zaratan 'yan wasa da suke taka leda a sassa daban-daban na duniya. Dangane da samun nasarar da ƙasar ta Saudiya ta yi, Sarki Salman bin Abdul ya ayyana ranar Laraba a matsayin ranar hutu a faɗin ƙasar domin 'yan ƙasar da suka haɗar da ma'aikatan gwamnati, ɗalibai da kamfanoni masu zaman kansu da dukkanin matakan ilimi daban-daban na ƙasar su samu damar yin murnar nasarar da ƙasar ta samu a gasar wasan ƙwallon ƙafar na duniya da ake fafatawa a ƙasar Qatar.